Bismillahir Rahmanir Rahim. Dijama kashi na 18 kuma kashi na ƙarshe. Da kanta ta roƙi Momi akan ta taimaka mata Aliyu Haidar ya aure ta, wanda ganin taimakon da ta yi mata yasa ta amincewa da hakan. Sosai Momi ta dinga ba ma Dijama haƙuri akan ta yafe mata. Kuka sosai Dijama ke yi, wanda a nan ta ce ta yafe wa Momi duk abin da ta yi mata. Sosai aka yafi juna, wanda suka mutu kuma aka yi musu addu'a sosai. A wannan rana ba ƙaramin farin ciki suka riski kansu a ciki ba, wanda har daɗin Aliyu Haidar yana wurin, don har da shi ya dinga ba da haƙuri da neman yafiya a cewan shi da laifin shi, tunda bai taɓa ce mata ta je ganin iyayen nata ba. Haka Justice ta kwana a gidan Hajiya Babba, wanda tun da safe suka tattara haɗi da nufan ƙasar Mali, ciki ko har da Hajiya Babba da Umma da su Abba da Daɗi, sai dai ni kaɗai suka je banda yaran nasu. Ita dai Dijama tun daga wannan rana ta yafi Momi, sannan kuma take cikin farin ciki, musamman yadda ta ji 'ya'yan nata na raye, ga yanda Honorable ya kira ta yi mata fatan alkhairi. Amma kuma abu ɗaya ke damunta, yadda ta ji har yanzu take jin haushin Aliyu Haidar. Bangaren Aliyu kuwa jiki ya warware, wanda a haka aka dawo da shi gida Najeriya, don haka hankali ya kwanta. Sai dai abu ɗaya shine anya da Dijama ta sa ranar da za ta tare, don an ba ta zaɓi, amma kullum sai ta ce bata shirya ba. Zaune suke Aliyu Haidar da Sabrin da yaran nasu, wanda har wannan lokacin Aliyu ba wani lafiya ne da shi ba. Sallaman su Minash ne ya sa Lila da gudu ta nufe ta da cewa, "Oyoyo Mommy." Rungume ta Minash ta yi haɗi da nufan Nahil, ta rungume shi tana mai son ya kake ya yar nawa? Kallon ta ya haɗi da murmushi ya ce, "Oyoyo Mommy, yau zaki kai ni wajen anti Mommy na." Cike da mamaki ta ce, "Wai dama Dija bata zo ta gan ku ba?" Ko bata zo ba ta ga ya Aliyu, ai ta zo ta gan ku. Tsaki ta haɗi da kallon Anwar ta ce, "Honey, bari yau zan je na kai su Nahil su ga mommy ɗinsu." Tana faɗin haka bata tsaya jin na bakin Aliyu ba, ta ja zugar yaran duka, wanda sai murna suke, ciki kuwa har da Nana Khadija karama. Haka Anwar ya zauna yana bin Aliyu. Haka Anwar ya zauna da Aliyu ke bin yar Anwar ɗin nashi da kallon ƙauna, don duk abin da yake so zaka ga tana nuna son ta ga wannan abin. Haka cike da jin daɗi su Nahil suka nufi gidan Umma, wanda da isansu gateman ya wangale musu gate yana mai bin su da marhaban. Da fitowarsu suka kutsa kai cikin sitting room. Duka duk da wannan shine zuwan su gidan ta farko, amma duk da haka ba shi yasa suka kasa gane nan sitting room ba ne. Da isan su falon suka yi kicibus da masu aikin gidan su biyu, nan suka hau gaisar da Minash, wanda ta zama cikakkiyar mace mai ji da aji da kuma da komai na ya mace, kuma yar lele wajen mijin nata. Tambayan su ta yi inda ta zai sada su da falon Dijama, wanda nan take ɗaya daga cikin su ta yi musu jagora zuwa falon. Da isan su suka tadda ta zaune cikin kwanciyar hankali kamar babu wani abun da ya dame ta a rayuwa. Dan lemu ta ma take sha da snacks a gabanta. Allah sarki soyayya, ko mun fushi, Allah sarki soyayya, ko mun fushi in ka ga dan uwa sai ka nemi fushin ka ka rasa. Cike da farin ciki Minash ta nufi Dijama, wanda ganin ta yasa Dijama da sauri miƙewa haɗi da kiran sunanta cike da mamaki, sai kuma hawaye ya wanke mata fuska shar. Rungume juna suka yi, don ita ma kanta Minash kuka take sosai. A haka suka ɓata lokaci suna mai zubar da hawaye, da sun saki juna za su koma su ƙara rungume junansu, musamman in sun tuna da rayuwarsu a baya. Kuka sosai suke, wanda yaran nasu ko ganin hakan nan na Khadija da Lila suka saka kuka, wanda Nahil ganin dukansu suna kuka, abinka ga namiji komai nashi yana yi ne cike da mazantaka. A sanye ya nufe su haɗi da kama hannun Dijama, sai kuma ya saki mata murmushi haɗi da cewa, "Anti Mommy, ni sunana Nahil, ai kin gane ni ko?" Dariya ta haɗi da cewa, "Eh, na gane ka Nahil." Ta ce ne hakan kawai don ita san bata gane sa ba, bata ma san waye shi ba. Kawai ta ce haka ne saboda abinka ga yaro. Cike da murna ya zauna a jikinta yana cewa, "Mommy na, anti, na yi missing ɗinki sosai fa, kefa?" Murmushi ta za ta yi magana, sai kuma Minash ta amshe da haka nan ita ba. Kallon Dijama ta har ya cewa, "Na san baki gane su ba ko? To wannan shine Nahil, dan ya Aliyu da kika haifa mana, da kuma kanwar Salila, sai kuma karamar su ta wajenta kwararki Nana Khadija." Buɗe baki ta za ta yi magana, sai ta ji Minash ta ce musu, "Aya, ga new momin ku ta dawo gare mu, ai mata oyoyo." Da jin haka nan yaran cike da jin daɗi suka nufi Dijama, wanda dukkan su suka rufa mata, kowa na son jin shi a jikinta. Haka ta kwakume su tana kuka, don sosai ta yi kewar yaran nasu. Suna a haka har komai ya ɗan tsagaita, sannan wuraren 6 p.m.
Minash ta ce za su wuce. Ai nan yaran duka suka hau ihu da rigima, su dai a bar su wajen Anty Momi. Dan ita ma Dijama ta ce a bar mata su su zauna tare. Haka dai Minash ta tafi ta bar su Nahil, wanda tun daga nan fiye da kwanaki suke a tare. Mu kuma a 'yan kwanakin nan tuni shaƙuwa ta shiga tsakaninta da 'ya'yan nata, wanda ganin hakan ya ba su Umma da Abba daman cewa dole Dijama ta koma ɗakin mijin nata. Haka kowa ya mata ca da ta ce ba ta ra'ayin hakan, don haka ba yanda ta iya, dole a satin ranar Laraba aka tattara ta haɗi da komawa da ita Government House, wanda Aliyu Haidar ko faɗan farin cikin da ya yi san ba a magana, don tun kan su Momi su watsa yake Safa da Marwa a ɗakin nata. Su dai su Momi sai bin sa da ido suke, wanda at the end Minash ta ce, "Haba ya Haidar, ka bari mun kusa barin na maka fa, mun kusa barin maka fa Dijama, sai a bar mun kusan barin maka Dijama, sai a bar mu mu ma mu ganta kafin mu tafi." Dariya ya haɗi da sosa ƙeya alamar kunya, sannan ya ficewarsa daga bedroom ɗin nata. Haka Justice ta kirawo Sabrin da Dijama haɗi da yi musu faɗa akan su zauna lafiya, wanda sosai nasiha ta ratsa jikinsu, wanda hakan ya sa Momi ta ji daɗi sosai, sannan ta yi musu sallama haɗi da komawa gidanta. Haka Minash ma a wannan rana sam 'yan biyu sun ƙi rabuwa da Dijama, wanda suna a haka can dare bacci ya ɗauke su. Gyara su ta hanyar kai su kan bed ta shimfiɗe su, wanda daidai Aliyu na shigowa, wanda ya sha shigarsa ta kamala kamar wani sabon ango wanda bai taba aure ba. Nufo ta yi baki buɗe, fuska ɗauke da murmushi, sannan ya zo gare ta yana mai rungumo ta jikin shi, ya sauke wani irin wahalalliyar numfashi. A hankali ya fara mata magana wanda san ba ta fahimtar me yake ce mata. Ganin abin nasa tana neman yin yawa ya sa ta saurin ƙwace kanta haɗi da ɗaura fuska, tana mai ci gaba da gyara su Lila. Kallon ta ya haɗi da mata kallon nan nashi, ya lumshe sexy eyes ɗin shi, cikin wata irin muryar lallashi ya hau cewa, "Please Dija, kar ki cutar da ni da soyayyarki. Dan Allah ki taimake ni, wallahi ba zan iya karke rayuwa babu ke ba. Akan ki na fara sanin meye true love. Dan Allah kar ki guje ni a lokacin da nake tsananin buƙatan ki." Kawar da kai ta haɗi da cewa, "Please Hamma Haidar, ka fita, ni bana son ganin ka." Buɗe baki zai yi magana, sai kuma ta ɗora hannu haɗi da haura mai ƙaura mai ido. Cikin sauri kuma cike da rashin son ganin tashin hankali a gare ta ya ce, "Okay, please ki daina kuka, na tafi, kin ji?" Bata kalle shi bata ci gaba da kukanta, wanda a hankali ya fice daga ɗakin, wanda da fitarsa ta kuma saka wani kukan. Tuno da halin da zai shiga a wannan daren yasa ta ƙara rushewa da sabon kuka. A daren nan duka ba su iya rintsawa ba har safe. Wuraren ƙarfe 9 na safe ma'aikaciya ta zo haɗi da sanar mata da kiran Aliyu don yin breakfast, wanda ba tare da ta ɗauki dogon lokaci ba ta fita, wanda kyan da ta yi ya sa dukansu sakin baki suna kallon ta. Duk da sanye take cikin wata tsadaddan lace mai ɗauke da color blue da pink, kyau kan ba a magana abinka da farar mace. Jan kujera ta haɗi da zama tana mai facing ɗinsu. Nan yaran nasu suka hau "Mommy, good morning", wanda nan ta shafa kansu haɗi da tambayan su ya suka tashi, sannan ta gaida Sabrin wanda take ta yi mata murmushi, kuma cikin so da kulawa ta amshe ta, sannan ta gaisar da Aliyu Haidar. Haka suka dinga cin abincinsu, sai dai ta ƙi cin nata, ta tsaya wasa da spoon. Ganin haka cike da mantuwa Aliyu Haidar ya kalle ta haɗi da cewa, "My queen, kin ga yadda ake cin abincin nan?" Yana mata magana yana ƙoƙarin koya mata da spoon. Bata kalle shi ba ta fara cin abincin nata, wanda hakan ya farkar da shi, nan ya sosa ƙiya dan sosai, dan sai a lokacin ya tuna ba Dijaman da ya sani a baya bace. Suna cikin cin abincin ne Sabrin ta kalli Dijama haɗi da cewa, "Am Dija, zan tafi Australia yau. Dija, zan tafi Australia yau, don haka ga 'ya'yana nan da kuma sweets ɗina, please a kula min da su." Murmushi Dijama ta haɗi da cewa, "To anti, a dawo lafiya." Haka ta amshe da amin, sannan suka ci gaba da breakfast. Wuraren ƙarfe 11 jirgin su Sabrin ya ɗaga, wanda kafin tafiyan ta sai da ta je gidan mama ta yi mata sallama, don yanzu mama ta warke sarai. Ita kuma Inna Kulu tuni ta haukace don ita ta yi ma mama sihiri, don haka da aka saka ƙarya sai ya koma mata. Haka rayuwa ta kasance, wanda tun bayan tafiyan Sabrin Dijama ta ki amince ma Aliyu Haidar, don yanzu ma har fushi yake da ita don bai ce mata kanzil. A wata dare ne Dijama ta kasa bacci, sallaya ta shimfiɗa haɗi da ɗauro alwala, sannan ta kafa sallah tana kuka da shashsheka. Jiyo kukanta yasa Aliyu da ke falo ya jiyo ta, don kullum a nan yake kwana baya iya bacci nesa da ita, yasa shi shiga bedroom ɗin nata. Nufo ta ya haɗi da ɗago ta cikin kulawa, don shi san ba zai iya faɗa da Dijama ba. A hankali ya fara tambayan ta lafiya take wannan kukan. Ta so ta ɓoye masa, amma ganin ya dame ta yasa ta rungume shi ta Baya tana mai cewa, "Ya Haidar, na tuba, ba zan sake maka komai ba, ka yafe min. Wallahi ni ma ina son ka, ba zan iya rayuwa babu kai ba. I really love you." Cike da jin daɗin kalamanta ya rungume ta yana mai ƙara jin ƙaunarta a zuciyarsa. Nan take ya ɗauke ta cak haɗi da shimfiɗe ta akan bed ɗinta, dan ya fara sarrafa jikinta haɗi da cire kayanta. Sannan ya cire mata duka, ya fara bin jikinta da kissing, wanda ya zo kan dukiyan fulaninta kuwa sosai yake wasa da su. Haka ya saka ɗaya a baki kuma ɗaya kuma yana wasa da shi. A haka ya hau binta da kallo iri, haka ya hau binta da salo iri da kala, wanda duk kunyan Dijama a yau sai da ta yo masa kuka da sumbatun daɗi, don salon Aliyu na daban ne, wanda jikinta a irin wannan duniya ya sa ta tuni biye mashi. Kai a wannan daren sun faranta ran junansu. Aliyu ya gwada ma Dijaman shi soyayya mai wuyar fassaruwa. To alhamdulillahi, masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari, ko in ce wannan littafi mai suna Dijama 'yar Fulani na marubuciya Aisha Muhammad, wato Maman Teddy. Abinda aka rubuta daidai, Allah ya ba mu ikon amfani da shi, akasin haka Allah.